To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani gaba ɗaya, waɗannan waɗanda muka kama ne, wato ayyukan da muka yi ranar 1 ga watan 8 na wannan shekara ta 2020. A dukansu daugansu mutane 326 an kama su ne da kayayyakin da suka sato na mutane a gidaje, shaguna, ofisoshi, supermarket da dai sauransu, kuma gaba ɗayansu za a gurfanar da su a gaban kotu. To abin da yasa muka nuna muku su, musamman waɗannan wasu matasa da ko gamin wawware su ga sunan, akwai abubuwan da muka nuna muku wanda bayan mun nuna muku mutane suka fito suka ce a'a, ai duk wannan abun ma da muka yi ai ƙarya ne, akan cewa waɗannan matasa wato ai mun nuna su tun shekarar 2011, sannan muka ƙara ɗaukowa hotunan, suka je suka ɗan yi wani editing, suka dai ɓata aikin domin ganin cewa sun haɗa 'yan sanda da al'ummar gari, sun sa kawai ana jin haushin 'yan sanda irin wannan aikin da muke. To wani aiki ba za mu daina ba, tabbatar da tsaro da zaman lafiya shine aikin. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin gudanar da binciken kwakwaf akan waɗannan wanda ba sa son zaman lafiya. Za mu na muku wannan matasan da kuka suna ta yaɗa su akan cewa an kama su wancan lokacin. Ni lokacin ma da aka ce ni na sa ni ba ma shiga aikin ɗan sanda ba. Domin 2011, 2012 na shiga aikin ɗan sanda. To ga su dai za ku gan su, domin daga nan wato za a wuce da su ne domin a gurfanar da su a gaban kotu. Waɗannan da kuka fara gani mun nuna muku su guda uku nan, ga su, su ne aka fara kamowa, wanda kuma da aka kamo su gashi an kama su da kayayyakin da suka sata, su ne a wannan dai hotunan da kuka gani. To sai kuma waɗannan, na san za ku gane wannan wanda za ku gan shi a mota a kwance da wannan mai singileti, su ma a mota ɗaya muka nuna su. Sai kuma waɗannan su ne a kwance da muka nuna muku su, musamman wannan dama za ku gane gari gasa nan, ga su nan sun kwanta, an kama su a wato masallacin Alfurqan da kuma kayayyaki da suka sata. Sai kuma waɗannan, to waɗannan su ne mutanen da kuka ce an ga hotunan su an taɓa postin ɗinsu. To yanzu dai ga su gaba ɗaya, kuma da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu. Hotuna da kuka gani kowa ne ya ɗauki hotunan ba, da kai ina ni na ɗauke su kowanne, wanda kuma duk wanda suke yunkurin cewa su ga sun ɓata mana aiki, insha Allah za su zo hannu. Jan hankalinmu ga al'umma shine iyaye da suka san cewa 'ya'yansu da 'yan uwansu sun yi satar kayan mutane sun sa a gidaje, mafi sauƙi salin alin a ɗauki kayayyakin nan a mai da shi a police station da ke kusa domin a karɓa a yi ƙoƙarin nemowa masu a ba su. Sannan kuma muna jan hankalin al'umma a guji irin waɗannan abubuwa, a sa ido a matasa musamman masu irin wannan aika-aika. Dukansu da gansu, in kuka ga kayayyakin da muka ba su da su za ku gansu da yawa, kaya ne da aka sace na mutane gaba ɗaya, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. Su kuma masu wannan aiki ganin cewa sun ɓata mana aiki sun sa kun zage mu, to da Allah ku gane su kuma a duk inda suke a aibata su. Duk wanda kuga yayi irin wannan posting din ku nuna mana shi, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin bibiya. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.